Ga ya kamata a ce wanda ya karɓi wannan shinkafa da taliya, ni ma in ɗan ba da kuɗin mota, duk da yawan ku baburan da mai girma gwamna ya bayar za ku hau ku murza zuwa gida. To wataƙila a ɗan sa mai, saboda haka ni ma a ɗan tawa gudunmuwar zan ba da shugabanci na ₦200,000 domin a ɗan tsitsinka na zuba mai domin a ƙarasa zuwa gida. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar tsantsagariyar ƙwaryar birnin Kano, ciki har da gidan mai martaba sarkin Kano na gaskiya, Alhaji Honorable Sarki Aliyu Daneji, shugabannin wannan ƙungiya da nake iya gani, Bage, Shamsu Kura, Gamboliya, Eme, Alhaji Isa da dai sauransu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na hango mutumin, ashe ya dawo. Masha Allah. To alhamdulillah, mai girma ɗan majalisa, ina ganin ni da kai mun fi kowa farin ciki bisa wannan kabakken alkhairi da mai girma gwamna yake yawan yi a matsayinka na abokinsa, ɗan uwansa kuma abokin aikinsa. Ni kuma a matsayina na yaransa mai magana da yawunsa. Domin aka ce kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya maƙogwaro ba. To in an ce ni ne maƙogwaron gwamna, to maƙogwaro na shi kaɗai ya yi kaɗan ya yi aiki a matsayin maƙogwaron gwamna wajen isar da saƙon gwamna. Dole sai an yi magana da dakarun da suke amfani da kwakwalwarsu da maƙogwaronsu da basirarsu wajen yaɗa manufofin mai girma gwamna a kafafen yaɗa labarai. Saboda haka ni a gurina, kuma na tabbatar haka ne ma a gurin mai girma gwamna, gwamnatinsa tana da dakaru na sojojin sama da sojojin ruwa da sojojin ƙasa. To waɗannan sojojin ƙasan, waɗannan dakarun masu magana a kafafen yada labarai, idan akwai rukuni na mutane na farko da suka kawo gwamnatin nan da muke ciki yanzu, to ku ne. Domin ku ne kuka dage kuka daure tun lokacin da aka ja layi da butulaye, aka ci gaba da yada manufar Kwankwasiya har aka kai shekara ta 2019, lokacin da aka yi wa demokuraɗiyya fyaɗe. To Allah ya taimake mu, wanda ya mata fyaɗe ɗin nan aka kama shi, jama'ar Kano suka yanke mai hukunci da rana, suka kada shi zaɓe, suka kada kowa nasa a jihar Kano. Wannan nasara da aka samu tamu ce gaba ɗaya, kuma mun gode wa Allah da Allah ya ba mu gwamna fasihi wanda kuma baya manta kyautar jiya. Shi yasa ya zuwa yanzu na kasa tunano wani ɓangare na al'umma waɗanda suka taimake mu aka ci zaɓe aka yi nasara a wannan gwamnati. Na kasa tunano wani ɓangare da mai girma gwamna bai taimaka ba ya zuwa yanzu. Idan akwai kuma wani ya gaya min. Kowane ɓangare, kowane sashi, mai girma gwamna ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya tuna ya kuma saka alkhairi da alkhairi. Waɗannan buhunan shinkafa samfur ne aka kawo su nan da kuɗi da taliya. Mun sha faɗa dama cewa taliya ba ta zaɓe, kuma ba mu ba da taliya lokacin zaɓe ba saboda zuciyarmu mai kyau ce. Yanzu ne lokacin ba da taliya, lokacin da aka samu nasara. Gashi kuma mai girma gwamna yana raba taliya a yanzu da shinkafa a yanzu da kuɗin cefane. A baya kuma ya raba motoci, ya raba babura. Yanzu kuma Ga shugaban kwamitin aikin hajji ya kuma ba da kujerun Maka, kuma ya ba da gidaje. Kawai don Allah a gaya min menene da ake iya rabawa a gwamnati mai girma gwamna bai raba ba. Saboda haka, kamar yadda fasihin mawaƙin na yake magana, mai girma gwamna komai ake buƙata yayi. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama domin ƙara gode mai girma gwamna da yi masa addu'a da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da tallafa al'ummar jihar Kano wajen gabatar da manya-manyan ayyukan da ya sa a gaba da kuma taimakawa mata da matasa da ƙananan yara da gajiyayyu da masu buƙata ta musamman da 'yan siyasa da kowane ɓangare. A daidai wannan gaba nake yin amfani da wannan dama nake ƙara gode wa wannan ƙungiya bisa adalcin da ta yi na tara mambobinta domin danƙa musu wannan saƙo hannu da hannu, ba gara ba zago. Duk da mai girma gwamna ya riga ya yi nasa, to amma ya ga ya kamata a ce wanda ya karɓi wannan shinkafa da taliya, ni ma in ɗan ba da kuɗin mota, duk da yawan ku baburan da mai girma gwamna ya bayar za ku hau ku murza zuwa gida. To wataƙila a ɗan sa mai, saboda haka ni ma a ɗan tawa gudunmuwar zan ba da shugabanci na ₦200,000 domin a ɗan tsitsinka na zuba mai domin a ƙarasa zuwa gida. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.